Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna 30 cif ga watan Oktobar shekara 2023, wato ranar Talata kenan, wadda wato wannan watan 'yan cryptocurrency suna kiransa da October, wato fa October ya zo shi ƙarshe, wadda kuma muna shirye-shirye na shiga wato sabon wata. To, mai gabatar muku da shirin dai sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalin shirin. Sannan kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da shahararriyar gidan jaridar nan ta U.Today, inda suka kawo labarin cewa wato fa ɗaya daga cikin wannan meme coins ɗin, wato wannan coins ɗin mai suna Pepe, wato fa ya fara farfaɗowa yadda ya kamata, wadda kusan abin nasa yake ta ba da mamaki tun bayan wato ɗan motsa da bitcoins da ya yi da kuma wato labari da aka ji wato daga developers ɗin mai daɗi, wadda wato yanzu wannan coins ɗin har market cap nashi ya ƙara taɓa dala wato miliyan 500, wadda a baya a farkon wannan watan wato bai wuce dala miliyan 244 ba, wadda kusan a yanzu za a iya cewa ya ma ninka market cap nashi daga farkon wannan watan zuwa ƙarshen sa, wadda wannan lalle wato babban nasara wato coins ɗin da yake samu. Sai kuma na inda wato fa wannan coins ɗin na Dogecoins yana nuna wasu alamu guda biyu, wadda wato coins ɗin a shirye yake da ya motsa, wadda waɗannan alamun abin da suke nunawa kenan. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin wato AI wato crypto ɗin nan mai suna Boto, wato fa coins ɗin ya motsa da kaso 130 a cikin sati ɗaya sakamakon wato wasu dalilai, wadda daga cikin dalilai akwai wato irin karɓuwa da ya samu a wajen investors da kuma listing na wata wato exchange, wadda dai wannan coins ɗin wato ya samu farin jini a wajen investors. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Shiba Inu mai suna Bone fa shi ma dai ya motsa, ko kuma wato akwai yiwuwar ya motsa da kaso 160, wato yanayin yadda ko kuma wato fara wato ko tarihi zai ƙara maimaita kansa a cewar su, sakamakon yanayin yadda ya nuna wani wato price chart, wadda wato yanayin pattern ɗin akwai yiwuwar wato coins ɗin ya motsa. Sai kuma nan inda wato fa alamu shi kuma na wato farashi na wannan coins ɗin na shi kuma Shiba Inu fa akwai yiwuwar a samu ɗan price correction sakamakon ɗan ja baya da whales suka yi a kan shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda shi kuma dai wato Bitcoin shi ma wato yanayin price history nashi wato ya nuna signal na wato fa akwai yiwuwar shi ma dai ya motsa da kaso 51 nan da wato watan Nuwamba wannan da za mu shiga, wato akwai yiwuwar Bitcoins ya kai wato dala 51,000 kamar yadda ake ta hasashe, wadda kusan yanzu kasuwar hasashen da ake mata kusan wato na ɗagawa shine mafi rinjaye fiye da na zuba ɗin, wadda kusan galibi wato amma bar lissafin koma bayan can nan da ake yi, illa dai wato sai dai ana ɗan samun price correction na ɗan wani lokaci, daga nan kuma wato sai coins ci gaba da motsawa. Sai kuma nan inda wato fa a wani report da Chainalysis suka cire, wato fa North America har yanzu ita ne wato world largest wato market na cryptocurrencies, duk da ɗan matsaltsalu na dokoki da kuma wato ɗan rigingimu da ake samu a yankin, yadda wato irin hukumomi suke ta kunno kai a kan al'amura na cryptocurrency, ko kuma wato suke kunno wuta dangane da al'amura na cryptocurrency. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa a wani bayani da wato wani Financial Intelligence Unit na wato South Korea ya bayyana, ya nuna cewa fa wato kusan wato kaso 10 na wato mazauna ƙasar South Korea wato fa sun yi investing a cryptocurrency, wadda yawansu idan aka ƙiyasta ya kai wato mutum miliyan 6, wadda a lalle wato a sannu a hankali dai maganar wato Satoshi Nakamoto za ta bayyana, wadda gashi nan kusan Bitcoin sai abin mamaki yake a lokacin wato da stock market suke ta wato faɗuwa na duniya, shi kuma a lokacin yake ƙoƙarin fara sharafin shi yake motsawa.
Sakamakon wato irin abin da yake yi na shu'umanci da kuma ba da mamaki. Sai kuma nan inda wato fa a cewar wato CoinGecko, wato fa report ya nuna cewa wato centralized exchange wato fa spot trading volume nasu ya ragu da kaso 20 a third quarter ɗin nan, duk da wato faɗan motsawan da Bitcoin ya yi. Wato report ɗin da aka bayyana kenan, wadda wato kusan abun nan ya ba da mamaki, duk da dai kusan wato ai an ɗan ƙauracewa wato trading na cryptocurrency a second quarter, amma kuma wato na third quarter fa ya ragu fiye da na second quarter ɗin trading ɗin, duk da ɗan motsawan da Bitcoin ya yi. Shi ya sa wato wasu suke kallo illa wato fa Bitcoins yana ƙoƙarin shammatan mutane ne ya ƙara motsawa yadda ya kamata. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange ɗin ta wato Kraken wato fa za ta yi suspending na wato depositing na USDT, wato Tether USDT da kuma wato Wrap BTC a wato a Canada, wato dai ga mazauna ƙasar Canada, sakamakon wato dokoki da kuma wato umarni na wato bin doka dai da suke ƙoƙarin bi. Sai kuma nan inda wato fa wannan Web3 social media platform ɗin mai suna Stars Arena, wadda aka mata kutse a cikin wannan watan, wato fa CEO nata ya yi murabus daga kujerarsa, inda amma su team ɗin suka nuna dai za su ci gaba da jajircewa da ci gaba da gudanar da wato dandamalin da kuma ƙara gina shi da kuma sake samun wato aminci da kuma haɗin kai tsakaninsu da community nasu na wato dandamalin. Sai kuma nan inda wato fa wannan wallet ɗin na Ripple mai suna Xumm Wallet, sakamakon wato partnership da suka yi da Uphold, wato fa kusan ana irin celebration za a ce, wadda suka ba da dama ga masu amfani za su iya wato siyan Ripple ko kuma wato transaction na Ripple da zero fees, wato ba tare da caji ba. Sai kuma nan inda wani wato abu da ya ƙara ba da mamaki, yanzu wato Uphold ɗin fa, wato wannan trading platform ɗin, yanzu suna holding na Ripple ƙwaya wato wadda darajar shi ta kai dala biliyan 1 da miliyan 200, wadda kusan duk ya zarce sauran cryptocurrencies da ita wato wannan trading platform ɗin take holding na su Bitcoins da Ethereum da kuma ADA, Cardano da Stellar, kai har ma da wato Shiba Inu. Sai kuma nan inda wato fa ɗaya daga cikin manya-manyan bankuna da kuma wato tsofaffi, ko kuma a ce ma wato ɗaya daga cikin tsoffin manyan bankuna na wato Thailand mai suna Kasikorn Bank, wato fa ya ƙara tsunduma cikin wato harkar cryptocurrency, inda ya sayi wannan exchange ɗin mai suna Satang, wadda wannan babban wato nasara ne. Sai kuma nan inda wato fa sakamakon dai karatowa da kuma gabatowa da kuma ƙarewar wannan watan na wato October, a cewar 'yan cryptocurrency, wato fa an tsaya an nutsu tsam an kalli wato fa a watan da za a shiga, ko shin wato fa Bitcoin zai motsa, wadda community dai suke ganin wato yanayin ƙarfin da yake nunawa har yanzu fa akwai yiwuwar ya ci gaba da tabbata a kan wato ƙarfinsa, wadda suke ganin yanzu inda farashin ma yake target wato shine dala wato 40,000 nan da wato watan da za a shiga ɗin. Wadda wannan duka hasashe ne, wadda amma wato kamar yadda nake ga galibi akan yi hasashe kuma a dace. To na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu.